Shawarwari na zuwa ga matasa a dunkule: na farko, a dukufa wajen neman ilimi. Na biyu, in an je neman ilimi a sa ikhlasi. Na uku, kada neman ilimin ya tsaya gefe ɗaya, a nemi ilimin zamani, a nemi na addini, amma a ba na addini muhimmanci fiye da na zamani. A ɗauki ilimin zamani kowanne iri ne ta abin da ake buƙata. Na huɗu, a nemi sana'a. Ya kasance cewa in ana harkar da'awa an nemi sana'a, bai zan a karatun ake so a ci ba. Na uku, a yi gudun samun shuhura at all cost. Cewa na biyar kenan, cewa dole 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 sai an sani, dole dole sai na samu shuhura. Na shidda, a girmama manya, albarakatu ma'a akabirikum. Ka san na gaba akwai seniority a komai. Rashin girmama na gaba yana nuna ƙauyanci da kidahumanci a cikin wannan zamanin. Amma a cikin wannan zamanin komi kake, komi kake, in dai mai tsari ne, to akwai girmama na gaba. Don shi Qur'ani shi kanshi ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya min alkitab. Alqur'ani ya fi sauran littattafai. Annabi sassan ya fi sauran littattafai, amma suka cewa musaddiqan, sai ce lima bayna yadayya. Saboda seniority gaskiya ne. Attaura ta fara tahowa, Linjila ta fara tahowa, Zabura ta fara tahowa, ma bayna yadayya. Gabana suke, su suka fara tahowa, ni musaddiqan mai gaskatawa ne. Don haka kowane lamari na duniya, in soja kake, in ɗan sanda kake, in banki kake aiki, in lecturer kake a university, in kowane in civil service servant kake, in civil service kake, in civil servant kake, in cikin civil service kake, akwai rank, rank, rank har zuwa permanent secretary. Komai kake yi akwai senior ka, akwai seniority. In rubutu kake yi, akwai abin da ce ma literature review. Menene magabata suka faɗi akan wannan fannin kafin kai? Wayanda suka fara wannan da'awar, wace falala gare ka? Duk yadda mutum yake da kurakurai, su suka assasa. Yanzu misali, duk mai da'awar sunna a Najeriya umuman zai ba ƙungiyar Izala girma da ɗaukaka. Ita fara tun ana jifa su, tun ba a yadda da su ba a sallar su, har yanzu in ka yi class kake samu in kana irin wannan abubuwan. Suwa suka share hanya? Su suka share hanya. Saboda ka alfadlu ya'udu ilaihim. To saboda ka girmama manya, wanda yana ɗaya daga cikin abin da nake kira wanda ni gaba. Abu na gaba na ƙarshe, na bakwai, shine fiqhul khilaf. Musan saɓani ba ya zo ba ne domin ya raba mu. Sa'i a samu saɓanin fahimta. To an samu saɓanin fahimta wanda ashe da muna ganin mutumin kirki, ashe bai san komai ba, ashe jahili ne, ashe ɗan bidi'a ne. Yanzu ko bidi'a kai ƙwara guda isa ka zan ɗan bidi'a? Bai isa a ce ai ban bale kila wannan abin da kace bidi'a ne, kai kake ganin bidi'a ne, shi kuma yana ganin sunna ne, ko yana ganin halas ne, ko yana ganin ba daidai ba ne. Saɓani ne wanda wannan saɓanin ya yi ta aukuwa tsakanin sahabbai. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ce cikin sahabbai akwai mai ganin cewa cin naman raƙumi yana karya alwala, akwai mai ganin cewa cin naman raƙumi baya karya alwala. Cikin sahabbai akwai mai ganin cewa taɓa mace yana karya alwala, akwai mai fahimtar cewa taɓa mace baya karya alwala. Cikin sahabbai akwai mai ganin cewa wanda ya taɓa gaba gare shi, ya taɓa al'aurar shi, alwalar shi ta karye. Akwai mai ganin cewa wanda ya taɓa al'aurar shi, alwalar shi bata karye ba, amma suna sallah bayan liman ɗaya a masallaci ɗaya. A itikadi na, in ka ci nama raƙumi baka da alwala, amma ba zan tsaya in tambaye ka wanne ne itikadin ka, wanne ne mazhabar ka, zan bi ka sallah a tafi. Saboda ijtima ɗin, unity ɗin yafi muhimmanci akan cewa ni a daidai ko kai a daidai. Duk wata matsala da ake tattaunawa yau a Najeriya, sadalu ne da wada'u, yin kunuti ne a sallar asuba ko rashin yin kunuti a sallar asuba, sa rawani ne ko rashin sa rawani, sallama ɗaya ne ko sallama biyu, dukkaninta akwai ta, kowace ƙasar musulmi akwai ta. Akwai ta cikin littattafan musulunci, ba yau aka ƙirƙire ta ba, made in Nigeria ba ce, tuntuni akwai ta, amma ba ta raba mutane ba sai a Nigeria ba. Sa wani ya zan ɗan bidi'a, wani ya zan mujrimi, wani ya zan kaza, wani ya zan ashe jahili ne la ya'rifu shay'an, wani ya zan ba haka ba ne. In kana karanta littattafan malamai, in kana karanta Fathul Bari musamman, in kana karanta sharhin Sahih Muslim na Imam Nawawi, za ka ga yadda malamai suke saɓani, yadda suke mai samma junansu raddi da ladabi da ganin cewa eh, wannan yana da wajahi, amma duk da haka dai wannan ƙaulin zai fi saboda kaza da kaza. Haka yake tattauna matsalolin ilimi. Ba ashe wane da ya saba ma matsala ɗaya koma jahili ba, ya koma ɗan bidi'a ba, ya koma ashe da ana gani da kima, ya koma ashe bai san komai ba. Wasu kalamai wanda ke zafin su, wayewa da hankali da ilimi sun wuce wannan zafin.
Wanda zai sa irin wannan ma kai idan ma kana akan daidai ba za a karɓi maganarka ba.
Eh, sai kasance mutum yana da daidai guda 100, Sai ya kuskure ɗaya, sai ka rushe shi gaba ɗaya. Akwai awam wanda ta hannun suka fahimci wasu matsalolin tauhidi, wasu suka fahimci, sai ka nuna musu cewa jahili ne, komai bai sani ba. To irin wannan kaifin shi kawai, irin wannan kaifin jahili ne, komai bai sani ba, dan biɗa ne da sauri. Ilimi baya haka, kuma wayewa ba ta haka ta zamani. Yanzu an ci gaba, an wuce wannan kaifin, baya ɗauka hankula na zamani ba su ɗauka wannan kaifi ɗaya.
Ana Usulubi yana da muhimmanci kenan wajen isar da saƙo da gyara.
Usulubi yana muhimmanci da isar da saƙo. Ƙwarai da gaske, wajen gyara da isar da saƙo. Wajen isar da saƙo initially, sannan secondly wajen gyara yana da muhimmanci.